Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauni. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 101. Kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu hanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin ce ta zo ne ta mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sani ya kamata. Kuma ya zuwa yau ita kaɗai ce gwamnati a Najeriya mai taken cewa gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yau kan in duk ba wanda ya gani, ba wanda ya gani, ba wanda ya gane, lalle illahirin mutanen jihar Katsina baki ɗaya mu mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, kuma mun shiga cikin nadama. Insha Allah wannan fitowa ta 101 tana da taken waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Kafin nan ga saƙonni. Kowa na da labarin cewa duk a Najeriya kowa ya san Gwamna Aminu Bello Masari ya fito ya gaya ma mutane murara cewa ba zai iya gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2021 ba sai ya ciwo bashin biliyan 50. Abin mamaki, wai kare da tallar tsire. Jihar da ake bi kuɗi yanzu fiye da biliyan 250. Jihar da take ƙoƙarin an sau wani bashi daga Bankin Duniya na biliyan 250. Jihar da 'yan giratuti ke bin kuwa fiye da biliyan 30. Jihar da 'yan kwangila ke bin fiye da biliyan 30. Jihar da ta ƙima ma'aikata promotion. Jihar da har yanzu tana biyan 'yan casual naira 10,000. Jihar da ta kasa biyan cikakken scholarship. Jihar da ta kasa biyan ɗaliban Kankiya da Daura School of Technology kuɗi naira 2,000 a wata. Jihar da ta anshi fiye da tiriliyon 1 da biliyan 270 a cikin shekara 5 da wasu watanni. Wai ita ce jihar da kuma ba ta da project na biliyan 1 a ƙasa. Wai ita ce ke cewa ba ta iya gabatar da kasafin kuɗi ta gudanar da shi na wannan shekara mai zuwa sai ta ciwo bashin biliyan 50. Ni ina ce cin bashi sai an tuntuɓi mutane. 'Yan majalisar Katsina hakki ne su koma kowace ƙaramar hukuma a yi zama na musamman, a yi gangami, a yi town hall taro a gidan hakimi ko dagaci, a nemo mutane a zauna cewa gwamnatin jiha za ta ciwo muku bashin biliyan 50 don a yi muku ayyuka kaza, za a yi muku gada guda biyu a cikin garin Katsina. Sai mutanen ƙananan hukumi su ce me ya haɗa biri da gada? In gada za a yi ba da kuɗinmu ba, ba mu yadda a ciwo bashi ba. Amma ba a tuntuɓi kowa ba don an raina mutane, ba a shawarci kowa ba, sai tsirarin mutane za a ciwo bashi. In aka ciwo wannan bashi, aka ƙara ciwo bashin Bankin Duniya da basukan da ke a ƙasa, it means ana bin jihar Katsina, za a biyo jihar Katsina fiye da biliyan 600. In ka ƙididdige kuɗin da ke zuwa ma jihar Katsina a wata, da kuɗin IGR, da kuɗin da ake ansowa daga Abuja, in ka haɗa gaba ɗaya ba a samun miliyan 7 a kowane wata. Sai ka ƙirga biliyan 7 nawa ke akwai a cikin biliyan 600 don ka gane shekarun da za a yi ba a biya wannan basussukan ba. Abun zafin ma shine dama idan an so kuɗin bashin nan wasu ayyukan a zo a gani za a gani a ƙasa.
An anso biliyan 250, an anso Paris Club refund, an anso intervention na gwamnati, an anso daga IDB, an anso daga World Bank, an anso daga bankuna na cikin gida. Duk ba mu ga ayyuka ba, sai yanzu a ƙara an san kuɗi daga cikin bankunan Najeriya. Wallahi duk bankin da ya ba jihar Katsina bashi, wallahi maƙiyin banki ne, Allah ya isa. Duk bankin da ya ba jihar Katsina bashi yanzu, masu bankin nan in sun sani maƙiyan jihar Katsina ne gaba ɗaya. Masu bankin nan azzalumai ne. Masu bankin nan muna Allah ya isa gare ku, in dai kun ba jihar Katsina bashi, Allah ya isa. Saboda bashin nan sharri ne a kanmu, sharri ne a zuri'anmu, sharri ne a rayuwarmu, sharri ne a yawan wurinmu, sharri ne a gobenmu, sharri ne a jibinmu, sharri ne a 'ya'yanmu da jikokinmu da rayuwarsu. Wanda duk ya sanadiyar ansa bashin nan, ya Allah ka fitar man da hakimu akan shi, Allah kai man Allah ya saka bin mu hakimi ya Allah, dan kai kaɗai ne isasshe, dukkan mu gajiyayyu ne, kai kaɗan ne gagararre, kuma babu bararre, babu gagararre sai bararre Allah, sai wanda ka bari ke gagarar mutane. Allah babu abin da ya gagare ka, ko mutum ko aljani ko dabba ko tsuntsaye ko ƙwari ko dukkan wani abin da ka halitta, don ba wanda ya halicci kansa sai dai ya gansa a halicci. Wai gada za a yi guda biyu a cikin wannan, kai da ka kasa ba mutane taki, ka kasa ba mutane ruwa, ba hanya, makarantu yara na zama a ƙasa, asibitoci sun rogaje, makarantun ƙauyuka sun rogaje, babu hanyoyi, babu tsaro, babu diya. Ka kori 'yan gudun hijira, ka ce an samu zaman lafiya su koma ƙauyukansu. Shi ne taken wannan shirin na 101. Mun je ƙaramar hukumar Faskari ƙarƙashin adalci na ƙarshe. Mun yi hira da 'yan gudun hijirar da aka rufe wa sansanin 'yan gudun hijira, aka ce su koma gidajensu an samu zaman lafiya, su koma ƙauyukansu ba sauran kashe-kashe, su koma gonakinsu ba sauran sace-sace, ba wanda zai sace ka je ka biya diya, su koma su yi girbi ba za a sha harajin girbi ba. Ba daga bakin Mahadi ba, wallahi daga bakin mutane za ku ji ga abin da 'yan gudun hijira nan suka faɗa. Kakanninmu ne, iyayenmu ne, 'yan uwanmu ne, ‘ya'yayenmu ne, matayenmu ne, surukanmu ne, maƙwabtanmu ne, kowannensu na da zuri'a. Ku saurara ku ji kalamansu a ƙarƙashin gwamnati a kan faifai, a ƙarƙashin gwamnati wadda ke rantsuwa da Alƙur'ani za a yi amana, za a yi adalci, za a yi ihsani. Dabba ko tsuntsu in ya kwana ƙarƙashin mulki ka ko masu giyan mulki, sai Allah ya tambaye ka in dabban nan ta kwana da yunwa, ko tsuntsun nan ya kwana da yunwa, ko tururuwan nan ta kwana da yunwa, bare mutum. Ku diba halin da suke ciki. An tagayyara mutane, an wulaƙanta su, an ƙasƙantar da su. Sannan ga an ce an fitar da biliyoyin kuɗi da sunan biyan diyya da ciyar da 'yan gudun hijira a sansanin 'yan gudun hijira. An rufe gaba ɗaya, ba ɗan gudun hijirar da aka ce ya koma ƙauye wanda aka ba ko sisin kwabo. Tursasa su aka yi, aka yi masu kora irin ta kare. 'Yan bindiga sun kore su, 'yan bandit sun kore su, kidnappers sun kore su, gwamnati ta kore su. Sai ka rasa wane ne je jagorancinka. Kila ma wani ya fi son kidnapper ya jagorancinsa, kila ya ji Allah ya ji annabi ba shi abinci a cikin daji in ya sace shi. Tunda wannan gwamnati wani abinci take baka, sai dai ƙarya a fitar da kuɗi. Ko satin da ya wuce gwajo-gwajo ya sa hannu an cire ma kowace ƙaramar hukuma miliyan 1, wai za a sai abincin agaji a baiwa masu yunwa, a baiwa masu mutane, a ba su tallafi. Muna nan mun jarraba, abinci ne ba a kai ba, rabawa ba a raba ba, kuma ba yau aka fara ba. Wannan shi ne kashi na biyar da aka cire kuɗi da sunan za a ba da abinci. In baka ba da abincin nan ba, za ka ba da aikin na alherin lahira. In aikin na alheri sun ƙare, za ka ɗauki nauyin zunuban mutane a bakka da Allah da bayani. Kun ji abin da mutanen nan, ku biyo ni ku saurari wannan hira da muka yi.
Da wa'annan mutane 'yan gudun hijira na Faskari, domin a daina maku ƙarya, a daina wajen ku cewa sun koma gidajensu da ƙauyukansu.
Sunana Ɗan Mazadu.
To Baba Ɗan Mazadu, daga wani gari kake?
Daga Birnin Kogo.
Daga Birnin Kogo. Ya kai ka dawo nan?
Wato wahala ta koro mu daga garinmu.
Wahala wace iri?
Wahala ta Hilani.
Me suke muku?
To sun koro mu dai, sun koro mu, kayanmu suka hana mu ɗauka, ba abin da muka hito da shi.
To yanzu menene buƙatar ka ga gwamnati?
Eh?
Tunda dai ba ku koma gidajenku ba kuma gashi an rufe can, menene buƙatar ku ga gwamnati?
Taimako muke son ta mana. Gidajenmu ba su komowa gare mu yanzu. Tunda wa'anda suka koro mu suna nan, saboda Allah. Kaya sun hana a ɗauko, wanda ya tafi su harbe shi. Dukiyar mu ba wanda ya zo dukiya ko ɗaya, haga mu ne yau wajen mu takwan nan garin nan. Sai wanda ya ga Allah ya ga Annabi ya taimaka mana. Sai ko nan gidan ɗan uwanmu da muke nan wurin. In dan baci muna nan gidan ɗan uwanmu, ƙarshen ta habbara sai mun yi. Kani da Allah habbara sai
To yanzu kun kai ku nawa nan?
A nan gidan? Mun kai mu 10.
Kuma duk daga can kuke?
Duk daga Birnin Kogo muke, cikin Birnin Kogo.
To gwamnati ta ce ta rufe sansanin 'yan gudun hijira. To amma kuma ku har yanzu kuna garin Faskari, tunda kun ce ku 'yan wani gari ne daban. Me yasa ba ku koma ba?
Saboda ƙauyen namu ba zai shiga gare mu ba.
Kamar yaya?
To 'yan ta'addar suna nan.
To a jami'an tsaro fa?
Jami'an tsaro suna nan garin Faskari.
To ya kuke kallon makomako idan har aka ci gaba da zama a haka?
Za mu tafi kanmu a cikin mummunan yanayi.
Kamar yaya?
To mu dai gaskiya ba mu da gurin zama.
To abinci fa?
Gaskiya abinci bakin gwargwado, in mun samu mu ci, in ba mu samu kuma muna yin haƙuri.
To nan da kuke wajen wane ne kuke a nan?
Wajen wani ƙanin mai gidanmu ne. Ya ɗauki nauyinmu, in ya samu ya ba mu, in bai samu kuma mu haƙura.
To wane irin kira kike da shi ga gwamnati?
Mu yanzu gwamnati ta ji kanmu, ta tausaya mu, saboda mu talakawa ne. Ta taimaka mu, ta taimaki rayuwarmu da mu da ƙananan yara, ta taimaka mana.
To amma na ga wannan ɗaki da kuke ko rufi babu, a haka kuke rayuwa?
Haka muke kwana, duka kayan shimfiɗan mu. Haka muke kwana, muna kwana nan mace bakwai, muna da ɗa 30 ba ɗaya.
Kuma duk a nan cikin ɗakin kuke?
Cikin ɗakin nan muke kwana.
Wane gari kike?
Unguwar Tsamiya.
To me ya baro da ku daga garin ku?
'Yan ta'adda suka koro mu daga 25 ga watan Bala.
Me ya faru a lokacin?
Abin da ya faru, sun shiga nan da daddare, wan shekara kuma da safe suka koma. Aka yi ta ɗauki ba daɗi ba. Sun kwashe mu suturu, sun kashe mutane. To shi ya sa muka gudu. Muna hanya da 'ya'ya da masu cikin namuna ta tafiya. Daga nan muka taho nan garin Faskari.
To yallaɓai, menene dalilin da ya sa kuka baro gidajenku?
Abin da ya sa muka baro can, tashin hankali ya koro mu. Saboda wannan mutane waɗanda 'yan fashin daji waɗanda su zo su ɗauki mutane, masu garkuwa da mutane da dabbobi, sun riga sun kayaye moto, kuma an koma ana faɗa gidaje, ana bi gida-gida. To shi ya sa makasudin taso mu.
A wane yanki ne kenan?
A yankin Birnin Kogo.
To a tun bayan tasowar ku an samu wasu sun shiga gidajen 'yan uwansu, wasu kuma sun tsaya a sansanin 'yan gudun hijira. Kai ya abin ya kasance a ɓangaren ka?
Eh, abin da ya kasance mu ma duk cikin camp ɗin ne muka shiga inda yan aka yi sansanin yan gudun hijira ɗin. To nan wurin mun ɗan samu taimako wanda gwamnati take taimaka ma iyali da abinci, akwai abinci, ga asibiti ta kawo jeka da gidanka, ga jami'an tsaro. Ko da lokaci ka zo wurin dai waɗanda ke ciki dai ba wata matsala ka tsakanin da Allah.
To amma ya batun lafiya da karatu naku da na 'ya'yanku?
To magana karatu namu da na 'ya'yanmu gaskiya wannan babu.
Saboda duk mutumin da ba gidan shi yake ba, nan ɗin da muke kuma zama ne gashi wancan na wancan wuri, wannan na wannan wuri. Ya kana ma tunanin ya za a yi ka samu inda za ka tsuguna ɗin, to ina magana karatu.
To a kwana-kwanan nan gwamnati ta ce ta tattara kowa ta maida shi gidajensu. A shin da aka maida ku gidajen ku, dawowa kuka yi?
To wannan labari da kuke ji, mu ma da ka faɗi mana haka nake ji magana nan ga rediyo. Saboda ko da a nan da ka zo cikin garin Faskari, idan ka bincika babu mutumin da za a ce gashi an kira shi ɗan gudun hijira ne, an yi wata shawara da shi ko an ce mashi ga wani bayani. Gaskiya mu wannan ba gaskiya ba ce wannan magana.
To kuna kallon ba ita gwamnati ta ga an samu tsaro ba ne shi yasa duk ta ce ku koma gidajen naku?
To malam, an samu tsaro nan kusa da Faskarin duka bai wuce kilomita 2 ba, shekaran jiya nan an ɗauke mutum 10, wajen kusa mutum 12. Balantana mu da ke can gabar daji, yamma daji, kudu daji.
Kuma kullum ɗauka yake.
Kullum ɗauka ake yi.
Za su je su ɗauki mutum ba.
Kullum. To inda za a samu ba mu sani ba nan gaba, ko kuma kiraye-kirayen da ake yi, in Allah ya kadarta sai a samu.
To yanzu a ina kuke tunda bayan barowar naku?
A yanzu ga munan cikin gidajen makota, waɗansu kuma masallaci ma muke kwana.
Masallaci ma kan lafiya.
To
Kan rariya nan haka nan muke samu da muke dan samu dan fake.
To menene bukatun da kuke da shi ga ita gwamnati da kuma su kansu jami'an tsaro don a samu zaman lafiya ko koma gidajen naku?
Eh, alhamdulillah, bukatun da muke nema a wurin su da roƙon Allah da muke yi, muna fatan cewa Allah ya ba su nasara kuma a mai da hankali a aikin nan da gaske. Saboda ni duk da an ce ba aiki da gaske, ai mu muna gani ko mun san abu da muka baro. Shin kana ɗaukar mutum ga wuta dan wuta ta yi bacci sai ka ce sa kafa shi, kuma shi ya san cewa ƙasa na akwai garwashi? Eh, to kiran da muke kenan a mai da hankali, in aka Allah ya sa aka mai da hankali da roƙon Allah da muke yi, sai mu samu mu koma gida. Ai mun fi son gidanmu da nan wurin.
To a baba, tun daga tasowar ku, ku maza daman ba a bari su shiga sansanin 'yan gudun hijira da gwamnati ta tsara a shiga, sai dai mata.
To makaranta ko?
Ya matan suka kasance a wannan sansani na 'yan gudun hijira?
A wurin makarantar? A to an ci da su, an ci da su, an musu yan kyauta haka dai gwargwado, yan tabarmi da tufafi da zai ko abinci.
To amma a baya bayan nan ita gwamnati ta ce kowa ya tashi ya bar wannan ya koma gida saboda an samu tsaro. Shin ya abin yake?
A to mu tun da hila nan suka kashe mutane, sun kashe mutane, mu kuma da muka taso mun baro buhunan mu da masara da gero, da masara da dawa da waken soya duk sun kwashe. Mu da haka da muke tsugunna nan ba komi. Kuma can gidan an koma hilani sun kwashe da gadaje da kwanonin mata, kayan mata duk an kwashe.
To amma da aka ce su koma, ina suka koma to kenan?
Su matan?
Eh.
Ai shine da ka tambaye na ce sun nufi wurin dangi. Kamar nawa na ce maka wasu na Bilbil, wasu na Kuceri, wasu na Kurmin Doka, wasu ma na can Gardawa.
Ma'ana dai ba a koma can Zuru ba kenan.
Can ba wato zai koma ba ko mutum ko jariri ba wanda ya koma.
To kuna samun yadda kuke so?
Na muka samu ba, ba mu samu yadda muke so ba. Inda ba mu noma gonakanmu ba, na za mu samu yadda muke so. Ina muka samu yadda muke so? Ai ba mu samu yadda muke so ba. Har gashi mun kai kuka nan gidan sarki, ya ce shi ma zai taimaka. Ya kira su, ya hira da su, ya hira da sojoji, sun ce a dai sa haƙuri. Ba su iko ba. Ka san kowa sai ya samu iko shike wani abu.
Yanzu kenan idan aka samu zaman lafiya duk za ku koma ƙauyukanku?
In Allah ya yarda. To ai can muke da yanci, can muke da gona, can muke da gidaje. Can kuma ko mun koma, in ba gwamnati ta taimake mu da wani abu ba, dai sunan ɗakunan da gonaki za su kai mu, amma ana cikin matsala. Sai dai a shiga daji ana itacen sayarwa, ana samun abin da aka ci. In ba shi ba, tunda ba a noma gonakai ba, ana cikin matsala.
Da kuka iso garin Faskari, ina kuka zame?
A da muka iso garin Faskari, bakin titi muka zanna, saboda ba mu da wurin zama.
To bayan haka fa sai kuka je ina?
To sai da aka ce an buɗe firamare a je. Kuma aka je firamaren nan dai aka zanna dai haka nan dai ba daɗi, ba wani wadataccen abinci. Ga shi nan dai haka nan a dai wuni cikin wuya, ba wuya ba daɗi.
Inda gwamnati ta samar muku kenan?
To gaskiya mu dai Ko ma dai gwamnatin ta samu, gaskiya ba a yi hakan ba, saboda dai firamaren nan dai an zanna ta tsakani ga Allah ba wadataccen abinci sosai.
To idan misali ba ku da lafiya, kuke yi a lokacin da kuka zauna a shi sansanin 'yan gudun hijira wanda ke cikin firamare ɗin?
To in ba mu da lahiya, in za su kawo ƙwayoyi haka su ba da, in kuma ma ka ce ƙwayoyin ba su yi maka ba, za ka hita ka je asibiti, ba za su baka izini ba, sai dai kai ta kwanciya na har sai lokacin da suka ga dama suka ce ka je.
Kina da 'ya'ya?
Eh, ina da 'ya'ya.
Sun fara zuwa makaranta?
Gaskiya yara ne.
To ya kike da su a lokacin da kuka je wurin?
Wurin? To haka nan nake abu da su, in ranar da aka samu abincin sun ba da a ci, in ba su samu ba haka nan za mu haƙura mu kwanta, su ci kukansu su gaji su kwanta.
A lokacin da kuke zaune a can, kun samu kwanciyar hankali fiye da a gida kenan?
Firamaren?
Eh.
Gaskiya ba kwanciyar hankali.
Me yasa?
A'a, saboda akwai abubuwa da dama, kaga ba za ka samu kwanciyar hankali ba kamar yadda kake ɗakin ka, ka yi abin da kake so, ka yi abin da ranka ya ga dama, ba za ka samu ba, saboda firamaren nan gaskiya ko ruwa za ka ɗiba sai an kafa maka dokoki, an ce za ka ɗibe su ko ga wa'anda za ka ɗiba in ba ɗakin da kake ba. Sai abin da ka ga dama shi za ka yi, abin da ka ga dama ci shi za ka ci.
To me ya rabo da ku daga shi can firamare ɗin inda gwamnati ta ware muku?
To gaskiya firamaren nan abin da ya gudo da mu, saboda ba mu ji daɗin wurin ba, ba daɗi wurin nan, kuma ma abin da ya sa muka gudu, ba daɗi wurin nan, ba wadataccen abinci, haka nan dai ko da yaushe gashi nan dai yara cikin wahala, kai cikin wahala, shi yasa aka hito. Kuma yanzu abin da ya hito da mu ne, mun hito, ko da muka hito mazajen mu na bakin titi, duk inda ka gan mu nan gurin raɓe ne muke, za a samu mace bakwai 10 ɗaki ɗaya. Wurin kwana ma wata sai dai ta kwana bakin ƙofa, saboda mazajen ba su da muhalli, abincin ma da za mu ci ba mu da shi. Yaran mu kaga su nan sai dai mu tura su bara. In ranar da ta ƙuƙe sai dai mu tura su bara, su je bara su nemo ma kansu abincin da za su ci. Mazajen mu can in sun samu waje su ci, in ba su samu ba a zo a taru a kwanta haka nan.
To gwamnati ta ce tun da kuka je shi wannan sansanin 'yan gudun hijira take ta ɗawainiya da ku har lokacin da ta ga cewa ya dace ku koma gidajen ku, kila ko saboda an samu tsaro, kuma gashi har yanzu kuna garin Faskari. Kun je gidajen naku ne kuka dawo ko me ya sanya ba ku koma ba?
A'a, mu ba mu je gidajen muka dawo ba, saboda ba a samu mamu tsaro wanda zai ba mu damar mu je gidajen mu zanna ba. Saboda hilanin nan ba bari su kai ba. Yaushe za mu je gidajen mu zanna? Gwamnati ba ta ba da wani muhimmin tsaro ba wanda za a ce mu samu ƙwarin gwiwar da za mu je gidajen muhallinmu mu zanna, ba shi.
To yanzu ya rayuwarku a nan ɗin inda kuke?
Gaskiya rayuwarmu muna dai sunan muna duniya haka Allah. Amma rayuwarmu kwata-kwata tana cikin ƙunci da mu da mazajenmu.
To me kuke fata?
Mu yanzu abin da muke fata, gwamnati ta ba mu tsaro, ta ba mu kulawa ta musamman, ta yi mana aiki, koma kowane koma muhallin shi.
To kana kallon cewa tunda har gwamnati ta ce su koma gidajensu ba tana nufin da cewa an samu tsaro ba ne ba a can yankunan, shi ya sanya ta ce hakan, kai kuma gashi kuma ka zo ka kwaso su ka dawo da su gidanka maimakon su koma?
Gwamnati ko da ta faɗa haka ba a samu tsaro ba, saboda abin da ya koro su ba a kore shi ba. Fulanin da suka koro su kuma ba a kore su ba, suna nan. Ko shekaran ko jiya nan ma sun yi garkuwa da mutum kusan 11. Kaga ashe abin da ya koro su nan yana nan, tunda ba a kore su ba, ba mu ba halin da mutum zai koma wurin nan, saboda zai na cikin haɗari, za a iya kashe shi ko a ɗauke shi a garkuwa da shi.
To wace hanya kake ganin za a iya ƙara taimakawa ta hanyar da ta dace domin ganin cewa sun koma gidajensu?
Ita gwamnati dai hanya biyu ne. Na farko dai a yaƙe su sama da ƙasa, sannan kuma jami'an tsaron da aka aje a nan Faskari ya zanto an aje su, an kai wasu daga cikinsu irin ƙauyukan da ke gab da daji, kamar irin Birnin Kogo, Kahi, Unguwar Doka dama akwai, sai Unguwar Tsamiya. Wa'annan garuruwan sai ka gana wa'annan garuruwan ya kamata a ce an aje sojoji na musamman ko da ma an yaƙe sa, saboda suna bakin daji, duk abin da suke yi daga nan suke yin shi su shiga cikin jihar Zamfara, saboda muna iyaka da Zamfara daga can.
To jama'a, kun ga hotuna, kun ga muryoyin mutane, kun ji kalamansu. Ba Mahadi ya saka musu kalaman nan a baki ba, su ne suka yi amai suka bayyana abubuwan da ke damunsu. Saura abin da ya rage, ku masu jagoranci, ku kuka bi ƙauye-ƙauye, gida-gida, kuka ba da sabulai, kuka ba da omo, kuka ba da kuɗi, kuka ɗauki 'yan bangar siyasa, wasu aka tsorata su ba don samun su ba, kuka ce a ba ku amana. Ga amana nan ta mutane, ga amana da kuka ɗauka nan, ga halin da suke ciki. Saura ya rage ma mai shiga rijiya, ku yi makan ku kiyamar laili. Mahadi ya haskaka. In kuka koma cikin duhu bayan wannan hasken, ku ji da duhunku. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo